Duk da lashe gwarzon ɗan wasan da ya fi kowa bajinta a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, ɗan wasa Heung-min Son bai fito a cikin jerin 'yan wasa 11 da hukumar gasar Premier League take shiryawa ba. Ɗan wasan, wanda ya taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham wajen ƙarƙarewa a mataki na huɗu a gasar da ta gabata. Ɗan wasan ya zira ƙwallaye guda 23 a cikin ƙwallaye guda. Germany da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na yunƙurin ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ɗan asalin ƙasar Brazil. Ɗan wasan, wanda ya taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton daga faɗawa relegation a kakar nan da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shiga zawarcin wannan ɗan wasa bayan kwantiraginsa ya ƙare ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na ƙoƙarin ɗaukan wannan ɗan wasa. Kowane lokaci Barcelona ka iya tabbatar da ƙarin kwantiragin ɗan wasan tsakiyarta wato Gavi. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Sifaniya mai shekara 17 ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ƙarin kwantiragin shekara 5 har zuwa shekarar 2027. Fitaccen ɗan jaridar nan Fabrizio Romano shi ya tabbatar da wannan labari, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke fatan ɗan wasan ka iya jajircewa ya ci gaba da bata gudunmawa 100%. Majiya daga ƙarƙashin ƙasa na nuni da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na tuntuɓar tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid wato Isco Alarcon. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta raba gari da wannan ɗan wasa bayan ƙarewar kwantiraginsa a cikin wannan kaka. Ɗan wasan da ya shafe kaka tara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Malaga. Inter Milan za ta tuntuɓi Chelsea domin ɗaukan ɗan wasan ya koma buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ke birnin Milan a filin wasa na San Siro. Barcelona na dab da ɗaukan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United wato Raphinha. Ɗan wasan, wanda yake buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United. Barcelona na dab da ɗaukan wannan ɗan wasa domin maye gurbin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Ousmane Dembele. Ousmane Dembele dai har yanzu Barcelona ba su cimma yarjejeniya da ejen ɗinsa ba wajen ƙarin kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan Real Madrid Angel Di Maria ya bayyana wa manema labarai cewa alaƙarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid lokacin da yana ɗan wasa ne. Hakan ba zai sa ya ƙi rattabawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona hannu ba. Ƙungiyar
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta musanta labaran da ake ta yaɗawa na cewa Zidane sun gama kammala maganarsa zuwansa kulob ɗin, inda za su kori mai horarwarsu. Kulob na Barcelona sun tabbatar da cewa Sergi Roberto sun ƙara masa kwantiragi na tsawon shekara guda. Mohamed Salah dai ya lashe ɗan wasa na Premier League a wannan shekarar bayan ƙoƙari da ya yi a kulob ɗinsa na Liverpool. Sannan Foden shi ma shi ne ɗan wasan da aka ba wa yaro matashi wanda ya fi kowanne ƙoƙari a wannan season ɗin. Chelsea dai za su iya ɗaukar Raheem Sterling bayan da suka dage na ganin cewa sun samu sun kawo wasu 'yan wasanni. Kulob ɗin a shirye suke da su ba wa Manchester City kuɗin da suke so a kan ɗan wasan. Manchester United dai ta dage a kan ɗan wasan Barcelona wato De Jong. Kulob ɗin a shirye suke da su kashe kuɗaɗe har kimanin Euro miliyan 80 a kan ɗan wasan. Barcelona kuma suna so su samu kuɗin da za su haɗa don ganin cewa sun samu sun tura wa Manchester City game da ɗan wasa Bernardo Silva. Mai tsaron raga na Argentina ya tabbatar da cewa idan Messi yana magana a dressing room ɗinsu, sun tabbatar da cewa kowa nutsuwa yake don ganin cewa ya ji me ɗan wasan yake so ya sanar da su. Wasu suna ganin cewa Manchester United kar su sake su ba wa Cristiano kaftin ɗinsu, gwara su ba wani ɗan wasan, inda suke ganin ɗan wasan duk da kusan shi ne kamar kulob ɗin, to amma dai ya riƙe kaftin akwai abubuwan da ba za su yi masa amfani ba idan yana da kaftin ɗin. Rodrigo na Chelsea ya tabbatar da cewa yana fatan ɗan wasa na Real Madrid wato Hazard ya dawo ya ci gaba da ƙoƙari kamar ɗan wasan da aka san shi a da, inda ya ce zuwansa Real Madrid yana da alaƙa da ɗan wasan, sannan zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya taimaka wa ɗan wasan. Gabriel Jesus dai ɗan wasan shi ma ya fi so ya je kulob na Real Madrid, inda suka shiga cikin nemansa. Arsenal dai a shirye suke da su ba da ko nawa yake so, amma ɗan wasan ya fi son ya je Real Madrid. Chelsea dai har yanzu suna ci gaba da neman ɗan wasa wato Kounde, bayan da kulob na Sevilla a shirye suke su ma yanzu su rabu da ɗan wasan bayan da suka samu wanda zai maye musu gurbinsa.
President ɗin Barcelona ya ce dai tsofaffin masu President ɗin kulob ɗin ya ce sun kusa kashe kulob ɗin na Barcelona gabaki ɗaya, inda ya ce kulob ɗin yana cikin wata matsala amma za su yi ƙoƙarin ganin cewa sun farfaɗo da shi. Harry Kane dai ya ajiye tarihi, inda ɗan wasan yanzu aƙalla yana da ƙwallaye guda 50 a tarihi na Ingila. Manchester United dai suna neman ɗan wasan gaba na Real Madrid wato Asensio. Shi ma dai ɗan wasan kwantiraginsa take dab da ƙarewa, isa ake alakanta shi da barin kulob ɗin. Ceballos dai shi ma na Real Madrid, ɗan wasan zai iya barin kulob ɗin a ƙaramin kuɗi idan aka samu wanda suka ba da shi.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Alexandre Lacazette. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa mai shekara 31 ya rattaba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon kwantiragin shekara 3. Ɗan wasan ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal cin ƙwallaye guda 54 a cikin wasa guda 158 da ya fafata wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa a gasar Premier League. Ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbatar da ɗan wasan gabanta ɗan asalin ƙasar Belgium Divock Origi zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar da muke ciki. Ɗan wasan, wanda ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta taka gagarumar nasara inda ta lashe gasar cin kofin Premier League a shekarar 2020 da ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan ɗan wasan gabanta ɗan asalin ƙasar Senegal Sadio Mane. Ɗan wasan mai shekara 29 na fafata wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na fatan ɗaukan wannan ɗan wasa domin yin garambawul a cikin kakar wasan 2022 zuwa 2023. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Sergio Busquets ɗan asalin ƙasar Sifaniya ya tabbatarwa da 'yan jarida ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta tuntuɓe su wajen rage albashi karo na biyu ba. Amma ya ce a shirye suke da su ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gagarumar gudunmawa wajen rage albashi domin ci gaban ƙungiyar a kaka mai zuwa. Rahotanni na nuni da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda ake tunanin ɗan wasan zai maye gurbin ɗan wasan Sadio Mane, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ke fatan ɗaukan ɗan wasan a kakar da muke ciki.
Cristiano Ronaldo ya tabbatar da cewa sabon mai horarwa na Manchester United yana buƙatar lokaci, inda ya ce dole sai ya fara sanin yadda tim ɗin suke sannan zai san yadda zai gyara tim ɗin. Yana buƙatar magoya baya na Manchester United da su yi haƙuri da yadda za su fara ganin wasanninsu waɗanda za su fara. Ɗan wasan tsakiyar Arsenal a shirye suke da su ninka wa ɗan wasa Gabriel Jesus albashin da Manchester City take bashi, inda suke so su kawo ɗan wasan musamman a jiya bayan da suka tabbatar da cewa Lacazette ya bar kulob ɗin, to akwai yiwuwar cewa za su yi mai yiwuwa ganin cewa sun kawo Gabriel Jesus. Na Barcelona wato Gerard Pique shi ma an tabbatar da cewa sun samu saɓani tsakaninsa da budurwarsa wadda take Shakira mawaƙiya. Ɗan wasan a halin da ake ciki dai an tabbatar da cewa yanzu ya canza wata budurwar. Ba sun mai da hankali akan ɗan wasan gaba na Villarreal wato Danjuma. Ɗan wasan da ya kusan ya ja hankalin manya-manyan kulob bayan ƙoƙari da ya taimaka wa Villarreal a wannan season ɗin. Liverpool yanzu shi suke nema don ya maye musu gurbin Sadio Mane idan ya bar kulob ɗin. Ƙasar Belgium ya ce yana fatan Hazard ya nuna kansa a Real Madrid, inda ya ce ɗan wasan kurin yana buƙatar ya zama cewa lafiyarsa ƙalau. Amma ya ce inda lafiyar ɗan wasan ƙalau, to ɗan wasan zai yi abin da ba a taɓa ma tunani ba a kulob ɗin. Juventus sun tura ofarsu ta farko a kan Pogba don ganin cewa sun dawo da shi kulob ɗin. To amma wasu suna ganin ofar Pogba ba zai amince da ita ba, musamman inda kusan albashinsa gida uku suka raba na Manchester United suka sa masa rabi. Manchester United ɗan wasan yana jiran Mata ya tafi ya anshi namba 8 a kulob ɗin, inda Manchester United sun masa alƙawarin cewa shi za su ba wa lambar. Lawan Salah shi ma Liverpool za su ƙara matsawa don ganin cewa sun samu sun sa masa doguwar kwantaragi a kulob ɗin, musamman bayan da abin da ya faru da Mane shi ma saboda ɗan wasan ba shi da kwantaragi da yawa isa yake so ya bar kulob ɗin. Suna neman ɗan wasan gaba na Chelsea wato Timo Werner. Ɗan wasan dai shi ma ba wani daɗi yake ji a Chelsea irin lokacin da ake ba shi ba. Juventus kuma a shirye suke da su kawo shi ya maye musu gurbin Dybala. Mai da hankali ga kan ɗan wasan gaba na AC Milan wato Rafael, suna ganin ɗan wasan shi zai iya maye musu gurbin Kylian Mbappe da suka rasa. United suna neman ɗan wasan tsakiya na Chelsea wato Mount.
Ɗan wasan dai shi ma har yanzu bai samu ya ƙara kwantiragi da Chelsea ba, amma ana tunanin ɗan wasan duk kuɗin da Manchester United za su sa masa ba zai bar kulob ɗinsa na Chelsea ba. Baya na Villarreal wato Pau Torres ya tabbatar da cewa yana farin ciki a kulob na Villarreal, inda ya ce baya tunanin cewa zai bar kulob ɗin a wannan season ɗin, to amma kuma komai zai iya yiwuwa. Muna godiya sosai, muna fatan mu ji ra'ayinku game da labaran nan da kuma transfer da kuke ganin cewa za ta yiwu a kwanan nan kamar ta Sadio Mane ko kuma na Gabriel Jesus.